Gani manyan Yobe, a dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga Mai Mala Buni.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin nan namu na Da Mai Kama Ake Kota, shiri da ke kawo muku ayyukan mai girma gwamnan jihar Yobe da kuma abubuwan da suke tafiya a Yobe. Yau shirin namu ya yi babban kamu inda muka samu haziki matashi mai tafiya da gwamnatin jihar Yobe, mai kula da matasa a ɓangaren siyasa da ɓangarori na rayuwa, wato Hashimu Nuhu Hashim, wanda aka fi sani da Mai Lambu. Yau za mu tattauna abubuwa da suka shafi sabuwar gwamnati. A gwamnati da ta gabata an ga ruwan ayyuka wanda suka gabata, yanzu za a shiga sabuwar gwamnati. Za mu tattauna da babban baƙonmu, mai gwamnan jihar Yobe yanzu ya tanadar wa al'ummar jihar Yobe bayan zaɓarsa da aka yi a karo na biyu. Muna malale marhaban da shigowa wannan shiri namu Da Mai Kama Ake Kota.
To alhamdulillah, barka ka dai.
Na a karmakallahu Malam Hashimu Nuhu Hashim, idan aka ce Yobe ana ganin siyasa ce guda ɗaya, ba wani fati. Gwamnan jihar Yobe wanne ƙudurruka a wannan karan nashi da ya zagayo yake so ya kawo jihar Yobe?
Alhamdulillah, zan ɗan yi tsokaci da ɗan gyara kafin na ci gaba. Cewa jihar Yobe ba adawa, jam'iyya guda ɗaya ce, don kai baka cikin harkar siyasa ne ba za ka sani ba. Ba wata jiha da take Najeriya ko ta wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, balantana gwamna, dole akwai adawa. Sai dai adawar salon da shi shugaban jihar gwamnan yake tafiyar da jagorancinsa da yadda yake tafiya da su, ta sa adawar ba ta da karshashi, ma'ana ba ta da ƙarfi da za ta iya girgiza tafiyar gwamnatinsa. Na farko, mutum ne mai jin shawarwari. Na biyu, mutum ne mai tausayi. Na uku, mutum ne mai yawan tintintini akan abin da zai zama daidai ga al'umma. To sai 'yan adawar su ma suke yadda da cewa da ma a ce suna jam'iyyar tasa ko yana jam'iyyar tasu, saboda manufofinsa da yawa an gamsu da shi. Wannan ta sa kaga an ƙara zaɓarsa karo na biyu. To bayan wannan kuma shi mutum ne wanda yake wato ba shi da abokin faɗa ko rigima ko jayayya, yana tafiya da kowa nasa ne. Wannan ta sa ya samu zaɓe na biyu da ƙuri'a mai rinjayen gasken gaske, cewa lalle idan ya ci gaba alkhairin da ya a baya zai ƙara linka shi. Wannan shine a taƙaice.
Na'am. A yanzu misali ana raɗe-raɗin wasu mutane suna magana cewa da akwai gwamna da akwai gwamnoni da ake zaɓar gwamna mutum ɗaya wanda yake wakiltar gwamnoni. A da ana hasashen cewa za a ba mai girma gwamnan jihar Yobe a wannan sit ɗin, so sai aka samu labarin cewa sun zaɓi gwamnan Adamawa, a Gombe ne ko Adamawa ne an zaɓe shi. Wai wasu suna hasashen cewa don gwamna bai kawo jiharsa a wannan zaɓe da ya gabata ba na shugaban ƙasa, shine wai aka karkatar da wannan kujera zuwa wani state ɗin.
Ai zaɓe aka ce. Zaɓe aka ce. In an ce zaɓe abu ne, mace ce mai ciki, ba wanda zai iya adarma ga abin da za ta haifa sai ta haihu. Za a ga cewa namiji ne ko mace, yara biyu ne ko yara ɗaya, ko ma yaron zai rayu ko ba zai rayu ba. To idan aka ce ba a kawo jiha ba, shi zaɓe akwai abubuwan da ya faru aka samu matsala a Yobe. Na farko, malaman addini sun shiga, mutane daga arewaci, 'yan arewa sun shiga kan cewa kar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu da dama, suna cewa naka sai naka. Shine har mai girma mataimakin shugaban ƙasa in ya je kamfe yake cewa in nakan ya san kai nasa ne, in bai san kai naka ba ne sai ka watsar da shi. To wannan da'awar da manyan malama suka bayar, shehinnai daga ƙungiyar Izala, daga su Sheikh Dahiru Bauchi da sauran manyan malamai, wannan ya tasirantu a gurin mutane. Sai suke cewa kawai a yi mutumin arewa, a je a yi musulmi amma ɗan arewa.
To wannan ya ba wa APC ta samu karshashinta ya yi ƙasa da goyon bayan da take da shi a neman shugaban ƙasa, duba da cewa shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP mutumin yankin arewa ta gabar ne, Yobe kuma tana arewa ta gabar. Wannan shine abin da ya zo ya faru, da cewa kuma matsalar canjin kuɗi da aka ta'allaka wa gwamnatin Buhari da shi mai girma Muhammadu Buhari cewa shi ya yi da gayya da gangan don ya karya mutanen arewa ko ya kuntata wasu a yanda masu zargi suka yi. Wannan shine abin da ya bayu ya ba da tasiri da cewa muka samu matsala a zaɓen shugaban ƙasa. Amma kaga yadda zaɓen sanatoci ya kaya, APC ta ci zabenta. Kaga yadda zaɓen House of Rep ya kaya, APC ta ci zabenta. Kaga yadda zaɓen gwamna da 'yan majalisu ya kasance, APC ta ci zabenta. Wannan yake nuna cewa gwamnan ya yi kai goro ya kai mari, ya tashi tsaye bai zauna ba tun daga lokacin da aka sa date ɗin zaɓe har zuwa ranar zaɓe yake kai kawo ya ga jam'iyyar APC ta yi nasara. To saboda haka wannan magana ce mutane suke faɗa, mutum ya faɗi ra'ayinsa ko ya zauna ya shata don ya ji daɗi ya ba da labari. Wannan shine a taƙaice.
Na'am. A mai girma gwamnan jihar Yobe a karo na biyu da ya dawo, wasu abubuwa ya taho da su wanda al'ummar Yobe za su ƙara amfana a kan na baya?
To kaga mutumin da baka taɓa zaɓarsa ba da ka zaɓe shi ya kawo ɗumbin alkhairai wanda ake tare da su a yanzu. Misali, yanzu yawan gidajen da ya je gina duk dan mu talaka mu amfana, da kasuwanni na zamani wanda zaka tara birane da yawa a arewaci da kudanci baka samu ba, da kuma yadda yake shayar da al'umma ruwa, da yadda yake ƙoƙarin nemo maganunuwa na lafiya, da su ɗakin shan magani ko ofishin shan magani na garuruwa gunduma-gunduma ƙanana wa'anda yi, da sauran abubuwa, da nemo kansu. In gwamnati ta ɗan shiga broke sai a leƙa a nemi NGOs a ce su zo su kawo gudunmawa, jewa su zo su gina kaza su yi kaza. Wannan duk goyon bayansa ne da ƙwarewarsa da gogewarsa da sanin cewa ba lalle ba ne gwamnati ta ɗauki nauyin abubuwa gaba ɗaya, al'umma ma wanda suke da hannu da shuni za su iya ba da gudunmawa. Wannan ta sa kaga ya yi nasara al'amuransa har ma mutane sun ƙara zaɓarsa. To bisa wannan zaton da tsammani da tunanin da suka yi cewa lalle in an ƙara ba shi dama to alkhairan da ya a baya zai ƙara linka shi. Saboda haka yana da tanade-tanade, gwamnati za ta canja ko ma ta canja, tunda dole zamani ya canja. A wancan shekara 4 da aka yi wani zamani ne daban, yanzu ya shuɗe, sabon zamani za a yi. Dole kuma sabon zamani kan zuwa da sabbin abubuwa na gina ƙasa da gina al'umma. A sani na da fahimta ta da yadda ya tsara yaƙin neman zaɓensa da tattaunawa da mutane da ya yi, da ma 'yan cikin jam'iyyar APC da ma waɗanda ba sa jam'iyyar suka dawo cikinta a lokacin sun yadda da manufofinsa ya ci gaba zai gina. Lalle ya zo da tsare-tsare na wanda kowa zai ji daɗi, zai shiga farin ciki, zai yi walwala cewa lalle wannan mutumi alkhairi ne don manufarsa ta al'umma ce. Yana da tanade-tanade daga gwamnati, ɓangaren da ya shafi gwamnati da ɓangaren da ya shafi siyasa. Akwai tanade-tanade na alkhairi da canje-canje da gyare-gyare don yana so ya ƙara tafiyar da gwamnatin tafi ta baya, don baya abu ne wanda ya shuɗe kamar yadda na faɗa, yanzu kuma sabon abu ne. Sabon abu kuma wanda ya wakana shekaran jiya da jiya, wanda ya zo yau ya fi wancan. Shi wannan na yau yakan zo da canji wanda yake da buƙatar zamani ya tafi da shi. Saboda haka akwai alkhairai muna tsammata masa da zato na alkhairi da ma irinmu al'umma talakawa da muke ƙasa.
Na'am, gaskiya ne. A gwamna a lokutan wancan zaɓen da ya gabata, ba wancan ba, hawansa na farko, ya yi magana cewa zai tafi da matasa. To a wannan kare nashi na biyu da ya dawo, ya take dangantakarsa da matasa? Za a ƙara tafiya da su ko kuma za a ƙara ebo wasu?
Ai daga yaƙin neman zaɓensa za ka gane cewa zai tafi da matasa a sabuwar gwamnatinsa. Ma'ana ba a cewa zai tafi ma, zai ƙara tafiya ne. Ai yanzu ma akwai matasa a gwamnatinsa, suna nan da dama. Kusan ba wani zone da ba za ka samu matasa guda shida ko guda uku uku wanda matasa ne yara ƙanana, dukkaninsu ba wanda ya kai shekara 50 zuwa ƙasa. Duk an dulmiya su a gwamnati kuma suna aiki tare da shi. Yana kuma tarbiyyantar da su da ba su shawarwari cewa su nutsu su zama nutsatsun mutane don gobe su ne dattawa. Daga kamfen ɗinsa, ni matashi ne, ya bani daraktan yaƙin neman zaɓensa na matasa Haka wanda ya ɗauka a zonal zonal na zone zone da aka sa, dukkansu matasa ne, ba dattijo. Kuma a kaina ne aka fara yin matashi daraktan yaƙin neman zaɓe a Yobe. Da za ga mai shekaru ne daga 50 zuwa ƙasa ne ko 55, amma ga aka ɗauko mu mu ƙanana da muke ƙasa don ya ƙara tabbatar abin da zai yi a zaɓensa, ya nuna matasa cewa ga abin da na tsara. Saboda haka gwamnatinsa cike take da tunani, siyasarsa da gwamnatinsa cewa zai tafi da matasa. Idan ya tafi da kashi 10 a wancan, to yanzu kusan kashi 45 zai yi, ko kashi 40, a ba dattawa 60, watakila a ba matasa 40, ko a ba matasa 20, a ba wa mata 20. Duk abu ne wanda shi kowane ɓangare yana dubawa, yana yi wa mutane adalci daidai gwargwado a matsayinsa na ɗan adam, saboda sanin rayuwa da sanin tanadin da Ubangijinsa ya yi wa shugaba idan ya yi kuskure ko in ya yi daidai. Saboda haka matasa mu a miƙe kafar mu take akan cewa za a yi tafiya da duk wani matashi wanda yake da basira da hangen nesa da kuma tunanin taimakawa Yobe ya ga ta inganta, za su shiga ciki, za a yi tafiya tare da su.
Na'am, gaskiya ne. A to duka duka dai a nan shirin namu ya zo ƙarshe, amma ban sani ba ko da akwai wani ɗan ƙarin haske da za ka ƙara faɗa masu kallo da saurare dangane da abin da ya shafi Yobe wanda ban tambaye ka ba.
To abin da ya shafi Yobe shine na farko muna da buƙatar addu'a. Ita jihar a mata addu'a, shi gwamnan a masa addu'a. Allah ya bawa Yobe arziki don an samu haziki mai hangen nesa mai tuntuntuni don ya gina ƙasar. To kuma yanzu ana cikin ja'iba ta rashin kuɗi, dole ne a masa addu'a, a yi wa ƙasar addu'a, Allah ya kawo mata arziki don ga mai sarrafa arzikin ya shiga zuwa talaka. Dole kaga akwai buƙatar wannan. Na biyu, dattawa su yi haƙuri da matasa yadda suke tasowa. Zamani ne riga ya zo, kowanne allazi ana cewa da nasa amanu. To tunda zamani ya zo, su haɗu da wayannan matasa, su koya musu aiki, su tafi tare, don gobe idan ba mutuwa akwai tsufa, idan ba tsufa akwai jinya. Lokacin da ko koya matasa tarbiyya ko sha'anin aiki, ranar da ba kwanan ko mutuwar ko tsufa ko jinya, za su wakilce ku su yi nagartattun aiki. Lokacin da aka ce matashi ya koma gefe, shi bayi da aiki sai shaye-shaye, sai zage-zage, sai banga da sauran wasu abubuwa, to al'ummar tana cikin hatsari, za ta zamanto mara tsaro a gaba. Ko da manyan suna raye, ko da aikin ba su bar shi ba, dole matasan za su zama sun zama 'yan kame-kame da haure-haure. Wannan tasa ake da buƙatar a rinƙa jawo mu jiki a karantar da mu, matuƙa ba tarbiyyar mu bace ta lalace. Sannan matasa, kiran da zan mana shine mu nutsu, mu dogara da Allah, kada mu yi tunanin wane in ya zama wani abu wane zai tare min arziki ko wane zai bani arziki. Ba wanda ya sai tare maka ko me ya zama. Kowane ɗan adam annabi ya ce arzikinsa da talaucinsa, ma'ana shaqiyun aw sa'idun ko an rubuta, an umarci mala'ika ya rubuta a cikin mahaifiyarsa cewa ba zai mutu ba sai ya cinye wannan arzikin. Me abin tashin hankali, me abin hasada, me abin kyashi, me abin bakin ciki, me abin na yi ƙoƙari na kifar da wane in yana nan ba zan zama wani abu ba. Wannan aikin jahilci ne da kuskure da rashin fahimtar addini. Saboda haka matasa su dinga shawartar addini wajen ayyukansu da maganganunsu, don za su iya aikata daidai in sun yi haka. Amma in ya zamanto ka yi karatu ko ka zauna da zamani, kullum kai tunaninka tunanin wani ne, ba tunanin shari'ar da kai kake binta ba, to kullum za ka tafi kamar dabba ne, sai ka yi ta bankaura wanda baka son sai ya zo ya zama wani abu, don Allah ba zai yarda ba. Duk kiyayyar da za ka yi sai ta dace da abin da Allah ya ki sai ya rasa. Duk ƙaunar da za ka yi sai ya dace da abin da Allah ya so sai ya samu. Saboda haka wannan shine a taƙaice, mu ɗau izina, mu jiya, mu kiyaye, mu iya harshen mu da mu'amalan mu, mu yi addu'a Allah ya mana mafita, ya albarkaci Yobe, ya taimaki jagoran mu, ya kuma kawo 'yan jam'iyyun adawa masu ƙara fahimtar mu su ci gaba da shigowa cikin jam'iyyar mu, wanda yake wannan buri ne na mai girma gwamna. Wannan shine a taƙaice.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan dai shirin namu ya zo ƙarshe, inda muke wa babban baƙon mu godiya da zuwa studiyon mu da yayi da muka tattauna da shi. A nan gaba idan muka buƙaci malam zuwa nan gaba wani tattaunawar, malam zai ba mu damar halarta.
Insha Allah, mutuƙa da lokaci da lafiya za mu zo mu yi.
Masu kallon mu, a nan shirin namu ya dasa tsaya. Bisalam, a huta lafiya.
Dangane gwamnan Yobe, ina ka je birnin Yobe danga mai ma Mai Mala Buni. A a a a a.